Akaramakallah, ka yi rubutu ina ganin a shekarar 2024, yanzu kuma ka sake sabunta shi dangane da dai shan wannan lemo mai ƙara kuzari.
Da sha huɗu, da sha huɗu, da sha huɗu.
A shekarar 2014 ne ma kenan, bayan shekara 11 sai kuma aka ƙara rubutawa. Menene abin da ya ja hankalin malam a wurin wannan rubutu? Mu faro daga nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi maza da mata da ma masu sauran wanda ba musulmi ba. Ina mana barka da zuwa wannan fili wato mai albarka, fili wanda yake shahararre tsakanin mutane. To a lokacin da wannan rubutu ina cikin marubuta na mako-mako a cikin jaridar People's Daily.
Na'am.
To mutane mu ba su saba da karatu ba, kuma sai na yi rubutun a cikin harshen Turanci. To kwanan nan ina zaune kawai sai na buɗe Facebook ɗina, shafin Facebook ɗina, sai na rubuta cewar power drink giya ce, barasa ce, kuma ina ƙalubalantar duk wani wanda zai zo ce ba haka ba ne da Hausa.
Na'am. Hmm.
To wannan ya tada wato ya tada ainihin wato tattaunawa tsakanin mabiyana da kuma masoya da masu leƙe-leƙe a shafunan mutane daban-daban da masu ma yawo haka cikin shafunan mutane.
Na'am.
Sai ana ta tambaya ta, ka kawo mana hujja, mu muna son hujjoji. Wani waɗansu ce gaskiya ne, wasu ce ba gaskiya ba ne, wasu ce kaza, wasu to sai na ce to kai haƙuri, na yi rubutu a shekara kaza, amma a rubutun ya daɗe yanzu, saboda haka zan ƙara sabunta shi.
Hmm.
Sai na koma na ƙara samo waɗansu al'amura sababbi, ko an samu saɓanin wancan binciken da na yi, sai ba a samu ba, sai ma ƙari aka samu akan lalacewar al'amarin da kuma ƙara bankaɗo wato sharrin wannan abin da aka ce ma power drink, wato ma abin nan shan ruwan wartsakewa da ba lemu za a ce ba, ruwan aji garau, ka gane ko, ruwan aji garau.
Lemo. Eh.
Da sunan shi kenan ai, power drink, ruwan aji garau ne ai.
Wato ruwa a jigarau. Na'am. Eh, haka ne.
Ko lemun aji garau.
Na'am.
To saboda sukarin da aka saka a ciki mai yawa. To sai wannan ya sanya na yi wannan, na ƙara binciken, na ƙara goggoge shi, na shashare shi, na fito da shi sosai. Akwai abin da ma ban rubuta ba da yawa, saboda kada karatu ya mutane yi musu yawa akan al'amarin da yake kowa ya san haka din ne ko kuma kaɗan ne ba sani ba.
Hmm. Hmm. Na'am.
Shi ya sanya na ce to na yi wannan rubutun domin in ƙara wato ilmantar da mutane kuma a ƙara samun wayewa. Ina fata nan gaba zan fassara shi da Hausa yadda Hausawa za su iya karantawa, waɗanda ba su iya karanta Turanci, insha Allah ta'ala.
Na'am. To a akaramakallahu, kaga ko ni yanzu ina cikin masu neman ina malam ya samo hujjojin da za a ce shan ruwa na ajigarau, wanda ya zama kamar ana ganin ba ma wani abu ba ne na ɓoyewa, matasa, dattawa, kowa in yana ya ɗan yi aiki ya gaji sai ce kai, a neman mun lemo kaza ko a neman mun ruwa iri kaza wanda zan sha sai in ji na ƙara kuzari.
Wato sun ɓoye wa mutane abin da suke yi.
Na'am.
A binciken farko da na yi, na samu cewar mafi yawan haɗurran da ake yi a America misali, mun ɗauki America, mafi yawan wato haɗarin da ake a motoci matasa ne.
Mm. Mm.
Kuma abin da ke sanya su wannan haɗarin, wannan wato lemun ajigarau ɗin nan shine ke sanya don su kan sha da yawa, har ya zama na cewa wanda ya sha giya ma mai yawa ya fi su, wato bai kai su buguwa ba. Saboda mene?
Mm.
Su ita giya in tana kashe jiki, wannan tana ƙara ƙarfin wato kuzari, mutum ya ji wato zai iya wato tsallaka titi bai duba hagu ko dama ba. Kawai in mota ta buge shi ma ita za ta ɓaci, ba shi zai jimu ba. So wannan kurun da take sa mutane su yi, sai ya zama cewa yara suna saye, kuma gwamnati bata hana saye sayarwa ba, dan bata ɗauka za a sha fiye da kwalba ɗaya ba ko biyu.
Mm.
Sai yanzu ana shan kwalba 10, kwalba 20, kwalba 30, sai a taro ana idan suna fati wato yasu yasu, sai a sau kwalabe, sau ainihin katan katan na wannan lemun ajigarau suna sha, Suna hauka, suna duk abin da giya ke sanyawa a yi, su ma su yi, har da kashe kawunan su da sauransu. Saboda haka sai gwamnati ta shiga cikin taitayinta, ta fara neman wato a hana wannan al'amari. Akwai waɗansu jihohi a America sun hana sai da wato power drink gaba ɗaya. Saboda mene? Saboda abin da take sakawa a yi irin wanda giya ke sanyawa ne a yi, wanda yake mashayin giyan ma sai wanda yake ya kware yana sha da yawa shine zai wannan haukan da timbelan. To saboda abin da ake sakawa a cikin giya, a cikin wato lemun ajigarau, ba a gaya mutane ba. Akwai abubuwa da suke ɓata rayuwar ɗan adam bayan sun fitar mishi da hankalinsa, kuma su ɓata mishi ainihin halittarsa, kamar ƙoda, kamar zuciya, kamar ƙwaƙwalwa, duka wato wannan ciwo yana ɓata shi. Kaga dai sukarin da ake sakawa a ciki yana da yawa ƙwarai da gaske, kamar ana sa kamar ƙwayar sukari ko cokalin sukari kamar 15 a cikin kowace kwalba ɗaya.
A cikin guda ɗaya.
Wani na a sanya ainihin cokalin Nescafe kamar a sa guda biyar a ciki. Ka gani? Sannan kuma a kawo
Kaga za a ji ɗaci-ɗaci, a ji zaƙi-zaƙi.
Abin ni ban taɓa sha ba. Alhamdulillah, ban taɓa sha ba, eh, ban taɓa burge ni ba.
Akramakallah. Alhamdulillah.
Don na san duk abin da ya canza maka rayuwarka daga ɗabi'arka ta mutuntaka, ya ƙara maka kuzari, ko ya ƙara maka farkawa, ko ya ƙara maka jin daɗi ko nishaɗi, to wannan abu abin nan a makarantar malaman kiwon lafiya suna kiran wannan abu wato drugs. Saboda haka abin da ke canza halin ɗan adam, wato giya misali, ana giya ce ko ƙwaya. Kamar yanzu wannan, bari mu taɓa wani abu kaɗan, kamar yanzu wannan a kurkuren da ake yi.
Eh, a kurkura.
A kurkuren nan ka giya ce. Kaga ba shan ta ake ba, kurkurawa kawai ake, ba shi ake kai tsaye ba.
Kai tsaye.
Jijiyoyin baki ne da dasashi da harshe da sauran halittun baki suke tsotso a sinadarin da ke ciki na buguwar da fitar hankalin da har wato shi ne shi ya sanya ya zama ainihin wato giya. Don duk abin da zai sa hankalinka ya gushe, ga gaskiya kana ganin ba za ka bi ta ba, ga ƙarya kana ganin ta ka bi ta, to wannan ya zama giya, ya zama barasa, ya kuma zama ƙwaya a shari'ar musulunci da kuma shari'ar malaman kiwon lafiya. Shi ya sanya a kaga ba za ka yi wannan lemu ba mai a jigaras. An fara lemun nan a jigarau tun 1949. Ka fara shi a Japan.
Alif da ɗari tara da arba'in da tara.
Na'am, tun wato a Japan aka fara yin shi. Wani dokta ana kiran shi Dr. Enuf. To wani shi dokta din, wato sunan lemun shi kenan. Shi abin da ya yi, Enuf ɗin nan, ya yi ne domin leburori idan sun gaji su sha su dan su wartsake su koma aiki. Wanda zai aikin awa 8 ya yi aikin awa 10, wanda zai aikin awa 10 ya yi aikin awa 20, haka ba a gaji ba. Saboda haka abin da shi a lokacin abin da ya yi amfani da shi a lokacin nan, akwai wani sinadari ana kiran shi taurine. Taurine ɗin nan ana samun shi a cikin tsoka ake samu, ko tsokar nama, ko tsokar kifi, ko tsokar kaza, ana samun taurine. Sai a ɗan ɗebo shi, sai a sarrafa shi, wato a abin nan ma abin nan ɗakin bincike, a fitar da shi a halittar da ba Allah haka ya shi ba. Sai a saka cikin lemun, sai a sha, sai a samu wannan ƙarfin da kuzarin da wannan kurun da wannan rashin gajiyar da ake so a ji, da ƙarfin gwiwa da sauransu. To duka wannan yana yake bayarwa. A lokacin nan ba a tuka mota ba na a laboratory ko ake wajen aiki. To da tafiya ta tafiya, sai mutanen wato mutanen America sai suka fara yi 1962 kenan, sai suka fara yin nasu.
1962.
Wato sannan sai aka fara yin shi kuma yawa, sai aka same sunan shi a lokacin nan Lipovitan.
Alif ɗari tara da sittin da biyu.
A wancan lokacin shi ma bai shahara ba a wurin mutane. Sai wannan suka fara yi su kuma, sai Pepsi Cola suka fara yi nasu, sunan nasu PepsiCo. Ko da yake a lokacin da suka fara yin wannan nasu, wato shi ma bai shahara ba, sai da suka canza mai suna ya koma wato Bulldog ne ko?
Eh, wani abu mai kama da haka.
Akwai wani Wani mai kamar haka wato suka yi wannan. To bai fara waɗannan abubuwan Red Bull, wannan abun bai shahara ba sai a 1990 aka ƙara samun shahara a wannan. To bai ƙara yawa ba a duniya sai a wajen 2000, a wannan karnin kenan.
Shekarar dubu biyu.
Yawa, 2000. Wato aka samu a lokacin da aka samu yanzu ire-iren su a duniya sun kai iri 200 duniya.
Wato in na fahimce ka malam, daga shekarar 1949, in ka lissafa yan shekara 77 aka zo Amurka ta ɗauka kafin a shekarar 2000, wato shekaru 26 kenan da suka gabata duniya ta ɗauka aka fara yi iri-iri.
Gane ko? Gane ko? Na. Sannan aka fara kuma ana son masu sha ba tsaffi ba ne ko wajen biki ko a'a, samari ake su riƙa sha.
Na'am.
Sai aka na yin tallar ta samari ce ake yi. A yawanci da yake ba a talla shi a Najeriya, amma an tafi Turai za ga ana talla ne, ana nuna samari suna jin daɗi, suna nishaɗi, suna rawa, suna kaɗe-kaɗe, suna daji, suna guje-guje, suna ƙwallo, suna sauransu. To sai yara su fara ƙoƙarin su masu sha su samu wannan kuzarin da wannan ainihin wato jin isa da jin abin nan cika da kwanji da sauransu a samu a wannan lokacin.
Ƙarfin.
To mu kuma a nan wannan saboda abubuwan da aka saka a ciki masu yawa, sai suna jan yara kas su daina shan wannan abu. Wato ana saba wannan ake mishi addiction. Sai mutum ya sha, matuƙar mutum zai sha abun kwalba ko gwangwani 20 a 52, to ya samu duk abin an samu duk abin da ake so ya samu nan, ba zai iya barin wannan abun ba. Shekara in mutum ya sha, in mace ya sha kwalba 20 52, to ba zai iya bari ba.
A shekara.
Kullum sai ya sha.
In dai mutum ya sha, eh, a shekara ɗaya in mutum ya sha kwalba 52, to ba zai iya daina sha ba.
Shekara kawai. Eh. Na. Ba zai bari da ba sai ya roƙi Allah, sai da roƙon Allah.
La ilaha illallah.
Saboda haka da manya da matasa da 'yan makarantar primary school da kowa, gashi ne sai ka yadda kamar yadda aka da lemu na abin na zaƙi da sauransu, haka ake sayarwa. Babu ainihin ba ma san giya ba ce. Bari in ga maka, idan aka tattara waɗannan chemicals, wato waɗannan sinadarai da ake yin wato lemun wasai a ji wasai, wato ana samun 17% alcohol na abin da kowace kwalba, kowace kwalba tana da wannan na 17% da bai gaza haka ba, waɗansu yakan fi haka.
Kaso sha bakwai.
Domin kaifin gwargwadon kaifin wannan lemun na aji garau, gwargwadon yadda ake sayan shi. Idan sai ka sha kwalba biyu zaka ji ka tsake, to wannan ka sha ɗaya zaka ji ka tsake. So daga an fi son wannan domin ba za ka kashe kuɗi da yawa ba.
Wato malam, in na yi wani lissafi, in na yi wani lissafi gwari-gwari, kaga in ka saka duk inda ka sa 17 17 gida biyar, to za ka samu wurin a 100.
Sannan in kana so kuma eh
Yanzu mutum ya sha irin wannan lemon a gida biyar ko kwalba biyar, kaga aƙalla mutum a can ga 25 nan ga 50, ka wurin 75 kenan, kaso 75 na abin da ya sha giya ne.
To, ko kwalbar giya wadda ake sayarwa, wadda an san giya ce barasa ce wannan, irin akwai su a Najeriya, ba su kai idan mutum ya sha wannan kwalaben ba yawa.
Eh, eh, La ilaha illallah.
Don haka wautar da mutum zai yi, za ga ana kiran sallah mutum na zaune abin shi ba ruwan shi. Ana neman arziki mutum ba ruwan shi.
Mm,
Shi abin da yake so kawai ya ji shi kawai yana tashi cikin iska, shi yana ganin mutane su a sama, shi yana sama, jama'a suna ƙasa.
na'am.
Don haka wato sai zamana cewar samari suna yawan sha. Haka kuma dattawa waɗanda ba su da wani aikin yi, su ma idan sun zauna abin da ake sha kenan kawai.
Mm.
So duk abin da idan mutum sha giya ya sallah, babu sallah.
To a karmakalla.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da zai bugar da yawa, in an sha da yawa sai an sha drum sannan ya bugar.
Mm.
To idan aka sha kofi ɗaya, cokali ɗaya, kai kan allura ma idan aka sha haramun ne.
Duk abin da zai bugar in aka sha ko da daidai kan allura ne haramun ne.
Ka gani? Na'am.
In an sha duro zai bugar, to yanzu ko da daidai kan allura aka sha haramun ne.
Haramun ne. Haramun ne.
Allahu akbar.
Eh, kuma idan mutum ya sha ya samu zamanin da akwai wata ƙwaya ana kiranta codeine.
Mm. Mm.
Malamai ke sha su riƙa lazimi da sunan ibada.
Subhanallah. Eh,
Sai a wayi gari sai kawai mutum malami ya fito kawai da daddare ya ta ihu ya haukace. Saboda mene?
subhanallah.
Saboda tun yana shan ƙwaya ɗaya, yana shan biyu, yana shan huɗu, yana shan biyar, sai ya kama 10. Tun yana sha da ruwa sai ya fara taunawa kawai, sai ya tauna sannan ya bi da ruwa ya shanye. To da abin ya kama shi, jijiyoyi suka saba da wannan abin, kawai sai fito ya fara ihu a cikin daji, sai ai malam ya tabu.
Mm.
Sai a sami suna, bari ba zan faɗi sunan da za a sa shi ba dan akwai su da yawa a Kano.
Mm. Akramakallah.
Eh, kaga mutum kaga mutum wai mai ibada ne amma mahaukaci ne shi.
Akramakallah.
To duk irin wannan shaye-shayen ne da sauransu.
Mm.
To shine za ka ga yara yanzu mutum ya je masallaci amma daga jiran wando. Mutum ya je masallaci amma da hoton kafiri a rigarsa.
Mm. Kenan kan ya ɗan samu damuwa.
Kana son kafiri? Ya samu damuwa. Domin duk wanda yake son mutum, inda wancan da yake so ya shiga gobe kiyama nan shi ma da shiga. Almar'u ma'a man ahabba.
Na'am.
Idan kana son mutumin kirki, to tare za ku tashi gobe kiyama a cikin ni'imar Allah.
Za ku tashi tare.
In mutumin maza ke so haka ne, shi ma haka ne.
Mm.
To haka mutum ya zo sallah amma yana son kafiri, yana son arni, yana son mushriki, yana son mai kashe mutane, yana son kaza, yana son gana kaza.
Mm. Mm.
To kaga ai ba hankali kenan a ciki.
Gaskiya ne.
Kamata ya musulmi ya zama yanka ɗaya ne kawai.
To yanzu misali mm.
Wato abin da Allah yake so shi yake so.
Eh, akarmakalla lura da lokaci, yanzu a misali mahanga ta addinin musulunci, idan mutum yana ɗan so ya ɗan ji garau, akwai waɗansu abubuwa da suka halatta?
Mm, ina jin ka. Eh, akwai, kaga farkon abin nan gawa, wato shine kwafi da ake konawa, amma gawa ita ba a dafa ta, ɗanyenta ake sha.
Mm. Na'am.
Kamar yanzu in ka je Saudi Arabia gidan sarakuna ko wani babban taro da za a yi, za a dafa wannan gawa a kawo mutane suna sha a ɗan ƙaramin kofi ana sha.
Mm.
Ɗan ƙaramin kofi haka kamar kurɓa ɗaya ce ma kawai za ka yi ya ƙare.
Mm.
To a lokacin da wannan aka samo wannan itacen ko 'ya'yan itatuwan nan aka same su a ƙasar Yemen, aka fara samun su a duniya gaba ɗaya.
Mm.
Ba Ethiopia aka same su ba farkon duniya. Farkon duniya aka same su a Yemen ne. Sai malamai suka ba da fatawa cewar wannan kofi haramun ne. Ga wannan gawa haramun ce a sha. Saboda mene? Ita ma ana jin wasa idan an sha. Sai da aka shekaru masu yawa ɗaruruwa sannan malamai suka samu mafita cewar au za a iya sha tun da ba a tsima shi ba, haka Allah ya shi.
Na'am.
Sannan akwai waɗansu itatuwan da an sha su kuma suna haka, amma su ba a cin su ba. Aka dai samu mafita, sannan ne musulmi ya fara shan shi wanda yake mai ibada.
Mm.
Har ana yanzu ana shan kofi a masallaci, ana shan kofi a gidajen mu, ana shan da ƴaƴan mu, ana shan da koda sha, amma irin na mai hankali, ba irin na su kansu turawa sukan ce kar ka sha fiye da kofi kaza.
Na'am.
Saboda mene? Saboda abin da zai hana ka bacci da daddare wato illa ne, ciwo ne. Abin da zai bata maka koda illa ne. Abin da zai bata maka zuciyarka illa ne. Abin da zai kara ma jininka gudu illa ne. Abin da zai sa maka ciwon kai illa ne. Duk abin da zaka sha ya cutar da lafiyarka ta yau da kullum to illa ne, haramun ne mutum ya amfani da shi.
Mm.
To kenan idan aka sha abin da kaman fura ce, inda za ka aje fura kwana biyu uku ko za a samu ainihin akwai alcohol a cikinta.
Mm.
Akwai wannan sinadarin, wato na giya a ciki a ciki.
Idan idan ta idan ta kai kwana 3 ta yi tsami.
To in ta kai kwana 3 ta yi tsami.
Mm.
Saboda ba a san ta tsami. Ba a san duk mutumin da yake aje fura da tsami to giya yake sha da wani.
Ko irin kunun zaƙi haka.
Irin kunun zaki shi ma yau da akwai wani abu da ake kiran shi tsumi.
Eh, eh, na san tsimi, eh.
Tsumin nan duk giya ne wannan, duk ba da sace.
La ila. Wala, duk da cewa misali a ƙasan Hausa za ka ga akwai gidaje ma da za a ce gidan mai tsimi, duka barasa ce. Ko a fakaice.
Duk ba ce duk. To in ka ga akwai bommi, akwai burkutu, akwai fito.
Mm, haka. Mm,
To hawa hawa ne abin. Hawa hawa ne. Saboda haka idan yanzu fura, idan aka dama fura yanzu ka sha, ka sha halas.
yanzu ma eh,
In ka sha anjima ka sha halas. In ka sha gobe ka sha halas. In ta fara tsami ta fara wannan kumburin a waje, tana fara ta wannan kumburin, to ta ga maka cewa ran ka sha ranka zai ɓaci.
mm.
To a makalla, misali in mutum ba da niyyar ya sha giya ba ne, misali wannan farar da ta ɗan kumburo, in ya ɗan zuba mata ko ‘yar kanwa haka, kar a yi asara?
To in akwai abin da zai hana wannan tsamin kuma zai sa wannan sinadarin ya fita daga jikinta, shikenan mutum zai iya amfani da ita.
Eh, eh,
Kamar kaga kamar inabi, ana giya da inabi, ana yi da lemu, ana yi da goro, ana yi da goro, duk ana yi da goro da sauransu.
eh, grapes ba wanda za ka ga, eh.
Ka ƙasar Indiya sauransu da Pakistan akwai wani ganye da ake ci, shi ma yana sa wannan mayan kamar garin taba.
Na'am, eh.
Dige ce, ai dige ce.
La hawla wala quwwata illa
Na mai shan taba bai kai cutuwa ba da wanda yake shan garin taba. Alhamdulillah yanzu babu garin taba. Gaskiya da wahala kai kaga mutum na kaga garin taba yanzu.
billah. Eh, sai dai su siya su bare.
Akwai wahala ƙwarai da gaske.
Mm.
Ana barewa ba sani ba.
Ah, ai, a karmakalla ai akan bare ta, sai ka ga an ɗan sa ta a baki an makale haka, ko a haɗa da goro ko da abu.
To
Astaghfirullah, Allah ya shirya mu.
eh, to kaga irin waɗannan duk abin da mutum shi duk wannan wayo ne ake yi.
Mm. To, mm.
Shi kuma Allah ba a masa wayo, babu abin da Allah bai sani ba.
Na'am.
Gara ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ka gandara ƙarya, zunubi kawai kai.
Mm.
Da ka ce wallahi, ka ce ai Allah ni Allah ma ya san ba haka ne, ba haka ba ne, hali kuma haka shi Allah ya san haka ne.
Mm.
Ka kenan ka danganta jahilci ga Allah, jingina ma Allah jahilci kuma kafirci ne.
Ka jingina wa Allah ƙarya. Mm. Ai babban matsala kenan yanzu, duk wanda ma yake shan irin abubuwan ya sani cewa dai kuskure yake yi, kar ya ce a'a ai halal ne.
To in ko an sha kar a kai a sallah. Wanda bai sallah kuma kan lokaci, ko na yin sallah sau biyar kan lokaci ba ko yana yin sallah sau biyar a yini, to sunan shi tariku salata.
Mm.
Tariku salata kuma dan wuta ne shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Kuma abokin abokin zaman shi a cikin wuta Hamana da Qarun da sauran manyan da ka da ka abin halaf, manyan kafirai na duniya, su ne abokan zaman shi a cikin gobe kiyama a cikin wuta.
To malam, eh,
Wa yana sallah biyar amma lokacin da ya ga dama ke yi.
La hawla wala quwwata illa
Sannan ba dalili da ya hana shi na shari'a. Kamar idan likita yana tiyata ba zai iya barin tiyata ya sallah ba ko an kira sallah.
billah. To shi wannan laruri ne.
Dole ne musulunci ce to zauna ka ceci wannan ran. An ɗauke mishi lokaci ko da zai awa 2 awa 3 yana yi har magariba ta wuce ko la'asar ta wuce, babu komai.
Mm.
Domin shari'a abin da yake na shari'a ne. Ya ceton rai yake wa yana sallah ma an ce mishi ya katse ya ci rai. Balle kuma ya fara aikin ceton ran kuma a ce mishi ya bari ya je sallah.
A karmakalla, na san cewa idan aka wallafa wannan tattaunawa masu bibiyan mu za su yi tsokaci sosai. A ƙarshe malam, kamar irin kofi wannan da muke sha kuma gasasshe fa, wanda kawai za ka zo ko ka zuba mishi ruwa ya ɗan tsima ko a sa shi a ɗan wani abu ya ɗan dai ruwan jikinsa ya fito a sha. Shi kuma me za a ce dangane da wannan in ba a sha da yawa ba?
Babu komai.
Wannan babu komai.
Babu komai wannan. Ba shi ba shi ba giya ba ne, eh, ba giya ba ne.
Na'am. Mm.
Amma dai duk abin da aka jika shi domin ya ba da wani sakamako a cikin halittar da ɗan adam da aka saba da ya saba da ita, to wannan kuma an shiga cikin wani babi daban ne.
Mm. Mm. To Allah ya kyauta.
To shine yasa muke zama a su gane insha Allah ta'ala.
To, akarwakallah, wannan sai mu ce tattaunawa kashi na farko, saboda na tabbatar akwai sauran tambayoyi amma lokaci ya yi, kuma saboda mu baiwa masu kallon mu da sauraron mu dama su turo tambayoyi a kashi na biyu, sai mu sake tattaunawa. Allah ya amince mana.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode, Allah ya sada mu da alkhairi.
Eh, to madalla, eh, to amin. Masu kallo da sauraro, tattaunawa kenan ta musamman da Sheikh Hussein Zakariya, a babban malamin addinin Musulunci da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muka tattauna dangane da ruwan ajigarau. Wannan tattaunawa kashi na farko kenan. Sai ku turo mana tambayoyinku ta comment section. In a talabijin ka kalla, to za mu saka a shafinmu na YouTube, sai ka je can ka rubuta tambayar ka da Facebook. In Allah ya yarda a tattaunawa ta biyu za mu karanta wa malam domin a samu amsa. A madadin daukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma babban malamin namu Sheikh Hussein Zakariya, a madadinka akar makalla nake sallama da masu sauraro da kallon mu, sai kashi na biyu na wannan tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allahu akbar.